Ba a addini sai da kuɗi, ba a addini sai da mulki. Duk wanda ya kyamaci mulki ko ya kyamaci kuɗi, sai addinin shi ya lalace. Kamar duk wanda ya zirmuka a game da kuɗi kuma ya zirmuka game da mulki, sai addinin shi ya lalace. Ma'ana, kuɗi da mulki kayan aiki ne, amma taka tsantsan ake. Dubi wanda yake wasa wuƙa, idan bai yi hankali ba, me zai wasa? Hannun shi zai wasa. Dubi wanda yake yanka katako a jikin zartan inji, idan bai yi hankali ba, me zai yi? Hannun shi zai yanke. To saboda yana tsoron yanke hannun shi, sai daina yanka katako? Dole yanka katako, amma ya yi cikin kula. To abin da ya faru, mutane saboda bala'in zuhudu, na ce bala'in zuhudu, zuhudu wanda ya wuce ka'ida kenan, sai suka koma suna kyamar kuɗi, suna kyamar mulki. Wannan sharri ne. Mutane kuma saboda kwaɗayin abin duniya sai suka zirmuka, sai suka hallaka. Kuɗi kayan aiki ne, mulki kayan aiki ne, tunda annabawa daga ciki Allah ya ba su kuɗi, daga ciki Allah ya baiwa annabawa mulki. Ashe ba hallaka ba ne. Amma me ake nema da kai shine ka dubi kana da buƙatar su, to ka yi taka tsantsan da su. Ire-iren waɗannan abubuwan duk sai an tsaya an san su a yadda ya kamata tukuna. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka.